A shirin Daga Bakin Mai Ita da BBC Hausa ke gabatarwa, shirin da ake hira da jaruman Kannywood, yau an yi hira da jarumar Izzar So kuma jarumar Kannywood, wato Khadija Yobe. A hirar da aka yi da jarumar, ta bayyana wa BBC Hausa wani abu da ba za ta taɓa mantawa da shi ba har abada, kamar yadda za ku ji da kunnenku kuma ku gani da idonku daga bakin ita jaruma Khadija Yobe a wannan bidiyon na hirar tattaunawarta da BBC Hausa.
Mutuwan darakta na Nura Mustapha Waye mutuwa ne wanda ya girgiza masana'antar fim gaba ɗayanta. Wannan abin ba wai mutuwan nake jin ba zan manta da ita ba, amma kafin ya rasu na haɗa da shi ranar Juma'a, Asabar, Lahadi ya rasu. To wannan abin ba zan taɓa manta da shi ba a cikin tarihin rayuwata. Sunana dai Khadija Yobe, kamar yadda aka sani, Karima a cikin shirin Izzar So. To, na tsinci kaina dai a masana'antar Kannywood da ke tun ina yarinya gaskiya nake son fim. To amma na rasa yadda za a yi, saboda duk lokacin da za a haska fim a sinima sai na zo tun daga Yobe, zan yo kuɗin mota na zo Kano domin na kalla. Ina son 'yan fim sosai a cikin raina. Sai kuma Allah ya sa ina da rabo na shigowa wannan masana'antar. Yayana da kuma abokinsa Izu bawan Allah da kuma Arabu Jaje da suka kawo ni wannan masana'anta. Izzar So. Gaskiya wannan fim ya kasance min bakan damiya a rayuwata, wanda zai amfane ni daga nan duniya har zuwa lahira. Haka nake zato, insha Allah kuma hakan ne zai kasance. Saboda fim ne da yake faɗakar da al'umma na hanyar gaskiya da amana da kuma koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sosai, fina-finai suna da yawa sosai ma. Da wanda suka kasance na sinima akwai Kayi Nayi, akwai fim ɗin Yallaɓai mai sunan shi wanda za a haska, Kamanni, shi ma fim ne na sinima. Banda kuma series da nake yi, Ina da Mata da sauransu. Kai, ina fim da yawa yanda ba a tunani. Bugun Zuciya, Ina da Mata, ba zan iya lissafowa ba. Gaskiya ni kowane jarumi aka haɗa da shi ina jin daɗin aiki da shi sosai, idan har ya kasance irina ne, mai kuzari da kuma nuna abin gaske ne. Gaskiya to alhamdulillah, ni dai wannan ƙalubale da ake faɗa ni ban taɓa ganin shi ba. Har yanzu Allah bai haɗa ni da shi ba, kuma ina fata Ubangiji ya kare ni da shi, don ni ban gani ba gaskiya. Gaskiya duk abokan aikina muna zaman lafiya, sannan mun ƙaunaci junanmu tamkar 'yan uwa, haka muka ɗauki juna. Don gidauniya muke da shi na fim ɗin Izzar So domin gudanar da hidimomin matsala, kamar wannan baya da lafiya za a yi zauna a tattauna a cikin wannan gidauniya, a je a duba shi, a yi masa abin alkhairi, ko kuma suna ko biki, duka muna da wannan gidauniyar. Kaga haɗin kai ne yake kawo wannan. Alhamdulillah, fim ya min riga ya min wando, da shi nake ci, da shi nake sha, nake biyan buƙatun waɗanda suke neman taimako a gurina. Fim ya min komai gaskiya, alhamdulillah. Ina son baƙin kaya, sannan ina son ja, ina son green. Abinci kala biyu nake so. Ina son shinkafa da mai da yaji da wake da salad da tumatir. Sannan ina son shinkafa da miya da kaza. Ban da aure, sai dai shirin yi. Abin da ya tsaya min a raina wanda ba zan manta da shi ba shine mutuwan darakta na Nura Mustapha Waye.
Mutuwa ne wanda ya girgiza masana'antar fim gaba ɗayanta. Wannan abin ba wai mutuwan nake jin ba zan manta da ita ba, amma kafin ya rasu na haɗa da shi ranar Juma'a, Asabar, Lahadi ya rasu. To wannan abin ba zan taɓa manta da shi ba a cikin tarihin rayuwata. Su kasance masu jin tsoron Allah a duk inda suke, sannan kuma su ɗauki fim matsayin sana'a, ba wai guri ne na zuwa daga kin samu ɗaukaka ki kasance kuma kin kaucewa Allah ba. Fim sana'a ce, kamar yadda mai abinci za ta saida, haka kuma mai tuyar ƙosai za ta zauna. To yadda ta ɗauke shi sana'a, to fim ma sana'a ce. Sannan kuma ga masu tasowa shigowa masana'antar fim, ku kasance da addu'ar iyayenku da kuma saninsu kafin ku shigo masana'antar. Shine wannan garkuwar nasara a rayuwa.
Tabbas a sauraron wannan hirar da Khadija Yobe ta yi, tabbas za a fahimci cewa ita dai ta shigo harkar fim da ƙafar dama, ma'ana ta shigo a sa'a. Domin ta ce harkar fim tun da take yin ta ba ta taɓa samun wani ƙalubale kamar yadda wasu jaruman suka samu ba. Sannan kuma an ce wace nasara ta samu game da harkar fim. Ta ce harkar fim da ita take ci take sha, da ita take sutura da sauran abubuwa, har ta taimaki wayanda suke zuwa neman taimako gurinta, wanda hakan abu ne na musamman. Sannan bugu da ƙari, jaruma Khadija Yobe a wannan hirar da ta yi da BBC Hausa ta ƙara bayyana wa mutane wani sirri ko a ce wata nasara ko wani amfani da suka samu game da shirin Izzar So, wanda shi kansa jagoran shirin Lawan Ahmad bai bayyana wa mutane cewa akwai wannan nasarar ko kuma fa'idar da suka samu ba. Ma'ana abin da ake nufi da fa'ida, wani abu da zai amfani mutum ko mutum ya amfanar da wani. Jarumar ta ce su waɗanda suke cikin shirin Izzar So suna da gidauniya, kamar a ce foundation a Turanci ko a ce wani ƙwarya-ƙwarya a Hausa, wacce suke iya taimakon junansu. Idan abin jaje ya kama a jajanta wa mutum na rashin lafiya, za a haɗu a je a jajanta masa a kuma yi masa wani hasafi. Haka idan haihuwa ce aka yi wa mutum ko kuma aure mutum zai yi ko biki ko wani abu makamancin haka. In dai ba abun ya kasance ana yin sa a ɓoye ba a cikin masana'antar Kannywood, wannan shi ne gidauniya ta farko da aka yi ta a ƙarƙashin fim guda ɗaya. Sai dai a faɗin masana'antar akwai jarumai da yawa ko a ce wasu kamfaninnika da suna da irin wannan ita gudunmu ita wannan gidauniya da suke taimakon kansu. Idan ba a manta ba, tun a farkon shirin shi Umar Hashim, wato Lawan Ahmad, ya fitar da ƙungiyar ma'aikata tun a ƙaramar ma'aikata ta shinkafa ta Alhaji Mai Girma Matawalle, inda aka fara wannan taimakon wani da zai yi aure, daga baya kuma aka zo aka yi masa haihuwa, nan ma aka taimake shi. To ashe abin ba a iya fim yake ba, har su isu a gaske sun dawwanar da wannan abin alheri. Ya kamata wannan ya zama izina ga wayanda suke a wannan masana'anta da wajen masana'antar, da duk inda aka ce jama'a sun taru da yawa ayari, su dinga ƙoƙarin su samar da wata hanya da za su tallafi junansu. Domin Hausawa suna cewa ƙarfe ɗaya baya amo. Idan wane ya kawo, wane ya kawo, aka haɗa sai wa mutum amfani. Maimakon a ce wane ya riƙe nasa, wane ya riƙe nasa, ba za su biya wata buƙata muhimmiya ba. Tabbas shirin Izzar So ya fa'idantar kuma yana kan fa'idantarwa. Ana ƙara kira dai ga masu shirin su ƙara ƙoƙarin inganta shirin kamar yadda aka ɗauko shi tun daga baya. Yi subscribing ɗin channel ɗinmu, ku danna mana ƙararrawar sanarwa don samun.